Aikin hannu ɗin nan, aikin plumber ko aikin bricklayer ko aikin makaniki na mutanen da ba su da hali ne, na talakawa ne, na mutanen da ba su da halin zuwa makaranta, mutanen da ba su da ƙwaƙwalwa ɗaukan karatu, mutanen da ba su san komai ba. Har yanzu kana tunanin haka? Assalamu alaikum mutane na, ya gida, ya yau? Taku ce Hadiza. A wannan video edition zan gaya muku wane irin aikin da za ka iya yi in ka shigo UK. Eh, kana nan ka fara tunani, ka fara haɗa kayanka, ko kana nan ka shigo dai kai student ne, gashi nan dai kana ta navigating ta ya zan yi settling down. Mutumina, da akwai wasu aikin da wai ya kamata dai ka fara nema, kuma skills da ya kamata dai ka fara training ɗin kanka da su. Eh, aikin hannu. Na zan gaya maka wai a UK nan yawanci mutanen da suke da kuɗi a UK nan masu aikin hannu ne. Eh, da akwai wasu aikin da zan yi muku listing. Eh, ka san yadda za ka yi, ka san ka samu skills ɗin nan. Ka gane, kuma in za ka shigo, in kayan aikin nan ba shi da nauyi da yawa, ka gane, ka zo da kayan aikinka. Na farko mutumina, zan gaya maka aikin makaniki kuɗi ne ake samu. Tambayi mutanen da suke nan UK in za su je su canja mai. Eh, in mai gidan nawa ma zai canja mai, sai ka ga wai an ce wai £50 za a canja mai da shi, kawai engine oil za a canja mai. Kuma ga shi nan dai pounds ta shiga 2,145, 2145 multiply by 50. Kaga 100 plus kenan. Eh, na gyara wai za a canja maka mai, za a canja maka mai. Gashi nan kuma kana nan ka karanta engineering, baka san yadda za ka yi abubuwan nan ba, sai dai boko. Mutumina, ka sani aikin plumbing, eh, masu gyaran famfo ɗin nan, a san yadda ake gyara famfo, a san yadda ake duba leakage, komai da komai. Plumbing shi ma aiki ne. Kun gane? Ku san yadda za a yi. Mutane na, kun sani dai a nan wajen a UK masu condemn containers, masu kwalabe, ana samun kuɗi a masu iron condemn, saboda mutane da akwai van da wai su kawai nasu dai sai ka gani dai za su yi parking a wani layi. Mutane dai sun riga sun san inda suke parking abubuwan da ba ka so, ko hanger ne da ka daina amfani da su, ko kowane abu ne na ƙarfe, ko wani abu, ko washing machine ne, za ka ga dai mutane sun fitar da su saboda suna so dai su yi renovating. Wasu za su iya ce wai abun nan yana affecting ɗin mental health ɗinsu, ko ba sa son kala ɗin nan, za su yi renovation, za a fita da shi. Aikin masu kwalabe kenan. Mutane na, da akwai professionals da suke yi irin wannan aikin ɗin nan. Business ne. Eh, business ne. Eh, kana nan kana ta tunani, ka je ka san yadda za ka nemi aikin hannu kafin ka shigo. Mutumina, ko gyaran waya ne, ka je ka san yadda ake gyara su wayoyi kamar su Infinix, su Nokia, su wane wayoyin da wai ko Samsung, kuma da Samsung da iPhone is very important. Saboda last video da na yi na gaya muku yawancin wayan da suke amfani da su shine Samsung da iPhone. Amma dai a ce wai ka iya gyaran su Infinix, ka iya gyaran su Motorola ko wani abu ko ragowar waya ɗin nan. Mutanen da suka shigo daga Nigeria da wai suna da important information akan waya, kuma gashi nan wayan ta lalace. Amma dai kai kana da skills ɗin nan, is something da za ka iya gyara, ka gyara shi, kuma gashi nan me za ka samu kuɗin naka. Gashi nan kuma a ce wai ka iya gyaran laptop, shi ma is a very important skills da mutane ma za su sai ka ga wasu kawai laptop ɗin screen ne ko wani abu, sai dai su ce wai ba za su yi amfani da shi da laptop ɗin nan. Oh, ba inda za su gyara laptop ɗin nan. Mutane masu gyare-gyare suna samun kuɗi, ko gyaran mukulli ne, kun san nawa ake gyara mukulli? In za a yanke wani sabon mukulli, irin £10, £15 ake yanka mukulli. In mukullin mota ne, kun san nawa ake yanka mukullin mota? Yana kaiwa 50 ko £80 ana yanke mukullin mota. Kuma gashi nan dai pounds yanzu a ranar na yau da na duba shi is 2,145, 2145. Kaga shi, kaga yanzu a ce wai yanzu ana za a yanka maka mukulli a £80, that is 160 or 170,000 plus kenan. Eh, mutane na, a san yadda za ka yi, ba wai kawai dai kana tunani Zuwa UK nan ko Europe is bed of roses. No, it's not easy. In kana da skills, sai ka ji daɗin kanka. Kar ku manta ku danna like, ku yi following, kuma ku yi sharing. Assalamu alaikum.
Mutumina, ka ga yanzu wannan a nan wajen abin mamaki ne a nan UK shine wai da akwai different applications da wai yanzu a ce wai ka shigo kuma kana da aiki hannu. Wannan website kawai za ka je ka yi registering ɗin aikin hannun da kake da shi. Ko kana so ka dai ka yi wani aiki dai, kawai ka shiga su wannan website ɗin ka nemo mutanen da za su maka aiki. Kai ma za ka iya registering. Kaga yanzu painter ne, carpenter ne, makaniki ne. All you need to do shine wai ka shiga cikin wannan website ɗin nan, ka yi registering ɗin business ɗinka da su, ka gaya musu, ka yi profile, ka rubuta profile ɗin naka wai, "Okay, this is the thing, abubuwan da kake da shi, ga skills da kake da shi." Mutumina, ka sani dai ko a nan website ɗin nan za ka ga dai an ce wai 20%, £20 ake biya. Ka gane, per hour ana biyan ka £20, kuma it depends akan nauyin wani aiki kake yi. To duk inda kake dai a UK za ka iya registering. Kaga bathroom ne, bricklayer ne, building ne, carpet ne, door ne, electrician ne, carpenter ne, painter ne, gardener ne. Duk wani aiki dai da ka sani dai ka iya, sai ka zo ka yi registering. Kaga 140 to 280 per day kenan, ko 20 zuwa £60 per hour. Wallahi kafin dai a samu 60 ko 70, yawanci sai dai su likitoci. Shi yasa aka ce wa masu aikin hannu su suka fi samun kuɗi a Europe. In kana da aikin hannu, mutumina, za ka samu. Wasu aiki dai saboda dai sponsorship ɗin nan, wasu aiki kawai abubuwan da za su baka shine wasu sai su ce £10 per hour, wasu sai su ce £15 ko £13 ko £12, haka suke biya. Ka gane? But wannan za a iya biyan ka £20, kai dai ka san kwaskwariman da za ka yi. Amma dai a nan wajen dole dai mutum na da amana. Dole kana da amana. Na san mutanen da wai sai a ce aiki ba cuwa-cuwa banza ne. Mutumina, in kana nan wajen ka yi aikinka yanda ya kamata dai ka yi. Kaga yanzu wannan kuma shi ma duk abubuwan da ka iya, kai ma za ka iya applying a website ɗin nan, za a kira ka, ka musu aiki. Ko kai student ne a nan Europe ko UK da kake, mutumina, kana da wannan skills, ka yi registering, ka iya plumbing, ka iya electrical work, hanging ɗin photo, bango, yanda ake gyara bango, yanda ake fenti, ka iya bricklayer, ka iya carpentry. Mutumina, aikin hannu ba wai kawai dai boko, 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 boko. Mutumina, a nan wajen an kawo mana boko Afirka, amma a nan wajen yanzu fa sun wuce wajen nan, sai dai da skill. Ko za a maka interview ne, za a tambaye ka wane qualification kake da shi. Sai a ce wai, "Okay, kana da skill, how many years experience, gaya mana." Sai a dinga tambayan ka practical questions. To kaga yanzu in ka ce wai komai dai boko ne, ka yi physics, ka yi engineering, baka iya gyaran mota ba. Mutumina, kawai dai kana da skills ɗin nan ka shigo, dan Allah ka je wajen careers ɗin nan ka je ka yi registering. Su ma za su iya employing ɗinka. Kai ma ka yi registering, ko cleaning ne ko wani abu dai ka yi shi. Ka gane? All dai shine wai fulus. Ka gane? Yawanci dai £20 per hour ake biyan su. That is the minimal ake yawan karɓa. To a ce wai kai ma za ka gyara gida. Gashi nan dai ka iya abubuwan nan da kanka ma, kai ma sai ka yi da kanka. Shi yasa a nan wajen DIY, do it yourself, ya fi yawa a nan wajen. Haɗuwa na alkhairi in sha Allah.